Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a kodayaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ta tsefe musu kansu, ta wanke shi tas, ta tufke musu da niyyar gobe za ta tambaye shi su je gidan kitso. Washe gari da safe sun gama karyawa, ta ce masa za ta je gidan kitso. Ya ce ba za ta je ba saboda fargaba yake yi, har yanzu bai gama sakewa ba, gani yake kawai za ta iya komawa gidan. Ta ce haba don Allah, yaran nan kalli yadda kansu ya zama. Ni ina gama tun da na tafi ba a sake musu kitso ba, ba ƙarya ta ba, babu wanda ya sake kitso har ta dawo. Amma duk da haka sai da ya ji ransa ya ɓaci saboda ta nuna kamar hajiyarsa ta gaza kenan ko kuma ba ta yi wa yaran riƙon da ya dace ba. Ya ce eh, ba a yi musu kitso ba tun da kika tafi, ai har wanka da wanki babu wanda ya yi musu, a haka suka yi rayuwarsu. Kin ga gobe ma sai ki sake baransu. Ta yi murmushi ta ce a lokacin ma ai kai ka ce na bar su, ba don haka ba babu abin da zai sa na bar su. Ya ce ƙwarai kuwa ni na ce ki bar su, kuma ko gobe idan za ki ƙara tafiya ƙofa a buɗe take, amma babu inda za ki je da su, yara suna hannuna duk inda za ki je. Suka yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce baban Na'ima, kana ta bani mamaki wallahi, lokaci ɗaya duk ka canza, kalli kalaman da kake mini kamar ba kai ba. Ya ce Safiya, ke baki lura kin canza ba, ko baki lura da irin rainin da kike mini ba? Ta ce ni ban raina ka ba, idan ka ga raini ya shiga tsakani to namiji ne ya yi rashin adalci. Wani abin ina fakewa ne saboda na ga ka yi adalci, so ne ya kawo hakan. Duk mai son ka ba zai so ranar ƙiyama ka tashi rabin jikinka a shanye ba. Ya yi shiru yana kallon hotuna a wayarsa. Ta ce ni na fi so idan na yi maka laifi ka zaunar da ni ka ce Safiya kin yi abu kaza, me yasa kika yi? Idan na yi sai na faɗa maka dalili, idan rashin fahimta ne na fahimtar da kai, idan kuma ba ni da hujja sai na baka haƙuri na kiyaye gaba, idan ban yi ba na yi maka bayani, kai kuma ka yi adalci ka saurare ni sai ka yi bincike kafin ka zartar da hukunci. Amma kai fa baka yin haka, duk abin da aka ce maka na yi kawai sai ka yarda. Hankalinsa yana kan waya har lokacin, amma duk natsuwarsa tana wajenta. Ya ce ba yarda nake yi ba wallahi, wani abun na san baki ba, ina yarda ne kin yi ne saboda a zauna lafiya ko kuma umarnin uwa. Ta ce kuma a ganinka kana yi mini adalci kenan? Ya ce to ai ya wuce. Ta karɓi wayar hannunsa ta ajiye. Ta ce ni fa na fi so ka faɗa min menene sababin halayen da kake cewa na tsira, kaga sai na daina, ina so mu dawo kamar da, mu zauna lafiya. Ya ce to ni dai da ba ki da taurin kai, amma tun da na yi aure kika koya, yanzu ko laluran da suka yi ta samun Amira, idan na ce ki mata girki ki duba ki ga yadda kike mini sai ki nuna ban isa ba, kuma dole a tafi a haka. Idan muna zaune kin ta bani labari kala kala, wata rana har na gaji, amma yanzu sai dai ki mini jugum tun da na ƙara auren nan. Da da wuri kike shiga ɗakina da daddare, amma yanzu wata rana sai na fara bacci ma zan farka na ganki. Kalli jiya abin da kika yi mini, sai haka na kwana kamar mara gata. Ɗan oyoyon nan kin daina, su ma yaran da suna ganina za su taho a guje, yanzu sun daina. To mene muku? Ɗan ƙunshin nan da kina yi akai akai kina yi, yanzu Safiya kin daina. Da ke kike wanke mini 'yan ƙananan kayana, yanzu kin daina, duk saboda na ƙara aure. Kuma wannan abubuwan da na jero miki ita ma ba yi mini take yi ba. An ce mai mata biyu ɗan gata, ni kuma ɗan wahala ne. Ana gasar kyautata wa miji ko gasar wahalar da ni kuke yi da firgita ne, duk na rame a maimakon ƙiba. Safiya ta yi murmushi ta ce baban Na'ima kenan, ai kai da kanka.
Ka rikita gidanka. Waɗannan abubuwan da ka jero duk kai ka ja, duk kai ka ja aka daina. Tun kafin ka yi auren nan kake nuna mini wacce za ka aura. Ta fi ni, duk ka canza. Nan har yajin cin abinci kai kake zuwa kana ci a gidan su budurwarka. Wannan ba zubar da mutunci ba ne a ce ba na baka abinci shi yasa za ka yi aure? Ƙarshe ma cewa kai kar na sake shiga ɗakinka sai ka neme ni. Hakan ɗin kuwa aka yi saboda za ka yi sabuwar amarya, ka gaji da tsohuwa. Yanzu a ganinka zan manta da abin da kai mini na cire ni daga ɗakina ka bata, ka saka na ɗaki ɗaya, ka ɗauki firiji na saboda kai ka siya? Wannan bai isa ya sa na janye jikina daga gare ka ba, na kama kaina? Ya sauke ajiyar zuciya ya ce to na ji, za a gyara insha Allahu. Ta ce to ni ma zan gyara insha Allahu. Yayi dariya ya ce oh, ƙanwata ta zama 'yar rigima, wai har gudu na take yi ma, ina ji ina gani kuma. Allah da gaske za ki iya rayuwa da babu ni a cikinta? Ta miƙa masa wayarsa tana murmushi, ya riƙe hannunta ya ce ki faɗa min mana, yanzu sai ki rabu da ni? Ta ce ai yanayi ne zai zo da hakan, kai ne ka fara furta zan bar gidan nan, komai yana hannunka, idan ka ce na zauna zan zauna, idan ka ce na tafi zan tafi. Ya ce za mu zauna insha Allahu. Safiya ke ce gidan nan, idan na rabu da ke ban yi muku adalci ba ke da 'ya'yanki. Kwanakin nan da ba kya nan yaran nan sun zama abin tausayi, ni ma fa na ɗan sha wahala ko ta ɓangaren abinci, ke ma ba za ki rasa wani ƙalubale ba, kin ga mu gyara mu zauna sai ya fi ko? Ta ce haka ne, ai dama kowa yana da ranarsa, ballantana zama yau ba jiya ba. Ya ce yauwa bari na fita, gashi sai ki ƙunshi ko? Ya faɗa yana miƙa mata 2,000, ta karɓa ta yi godiya, shi kuma ya fita. Daga rana sai suka saba sabuwar rayuwa a natse ita da shi ɗin, duk hankalinsu ya kwanta, ya tabbatar Safiya ita ce gidansa, kuma natsuwarsu shi da 'ya'yansa suna yin rayuwar farin ciki sosai a lokacin. Bai faɗa mata Amira za ta dawo ba sai ganin ta tai da safe ita da ƙanwarta. Lokacin Safiya tana ƙofar ɗaki a zaune ita da yara, ta ɗan saki fuska ta ce maraba da Sauban, ashe yau za ku dawo. Amira ba ta san Safiya ta dawo ba don bai faɗa mata ba, ita kuma ba ta tambaye shi ba, ta sakankance ba ta nan kuma tana tunanin ba ma lallai ita ta dawo ba. Sosai ta ji haushin ganinta, ita dai duniya ta tsani ta buɗe ido ta ga Safiya da 'ya'yanta suna shawagi a gidan nan, har ce masa ta yi ya canza mata gida, ya kamata ya kama mata haya, amma ya ce ba zai raba matansa ba. Tana hura hanci ta ce eh, Allah ya dawo da mu. Safiya ta ce masha Allahu, wanka ya yi kyau, Allah ya raya mana Sauban. Ta ce amin. Safiya ta shige ɗaki, su kuma suka shiga gyara ɗakin Amira. Can Amira ta shigo ɗakin Safiya ta miƙa mata Sauban, ta ce don Allah gashi nan ya hana mu aiki. Safiya ta karɓe shi da bismillah tana yi masa wasa. Amira ta koma ɗaki, babu jimawa ya baccinsa. Wajen 12 Safiya ta fita ɗora girki. Bayan ta fito da su Na'ima saboda kar su taɓa shi, tana cikin girki ta ji kukansa, ta taho da sauri. Sai dai kafin ta ƙarasa ta ja birki ganin Amira riƙe da kunnen Na'ima ta murɗe shi tana faɗin dan ubanki kashe shi zaki yi. Ta hankaɗe ta da ƙarfi sai da ta faɗi, ta finciko ta ta dawo da ita. Safiya ta ce Amira ya isa ka, me ya faru ne? Ta ce kashe min ɗa ta soyi, ina kawo kai na tarar tana toshe masa hanci, dama baƙin ciki ake yi don Allah ya bani namiji. Idan ban da su ‘yan gadon baƙin hali ne, Sauban shi dai ke namiji, nan gaba ba shi ne gatansu ba. Iskar yarinya. Ta Safiya ta wanke Amira da mari da iya ƙarfinta, zuciyarta tana tafasa, ta ce baki isa ba, ke baki ma kai ba, ballantana ki isa. Kin yi ƙarya ki saka ‘ya'yana a cikin haukan kishinki na ƙyale ki. Wannan yaron ba naki ba ne, nawa ne, saboda haka baki da ‘yanci ɗaga hannu ki dake su. Wallahi yaran da baki taɓa yi musu tsarki ba, ina kika san wahalarsu da har za ki samu damar nuna ikon a kansu? To wallahi wannan ya zama na ƙarshe, kar ki sake dukar mini yara. Amira da ke dafe da kunci ta ce Safiya ni kika mara, ni kika mara saboda na daki ‘yarki? Ta ce ƙwarai kuwa, zan maye miki abin da ya fi haka. Amira ta ce wallahi baki mari banza ba, yau sai kin yi nadama. Safiya ta ce ke ce zaki nadama, ke baki isa ki saka ni na nadama ba, saboda shi wanda ya auro ki shi zaki saka nadama. Dama ya ce ya yi tuntuni.
Amira ta shiga ɗaki kamar kububuwa, ta ɗauki waya ta kira shi, yana ɗaukar waya ta fashe da kuka. Ya ce, Amira lafiya, me ya faru? Ta ci gaba da kukan ba ta yi magana ba. Hankalinsa ya tashi. Amira wai menene? Ki min bayani. Ina Sauban ɗin? Ta miƙa wa ƙanwarta waya ta karɓa ta ce baban Sauban. Safiya ce wallahi ta yi mata duka ta tattaka ta ta gwara kan Sauban ɗin da jikin ƙofa. Salisu ya miƙe tsaye cike da mamaki ya ce wace ce Safiya kuma? Don shi ma bai san yau Amira za ta dawo ba. Ta dai ce masa a cikin satin nan, kuma da yake ba wani marmarin dawowarta yake yi ba, sam bai saka abin a ransa ba, shi yasa ya yi mamakin tun sunan Safiya. Nabila ta ce Safiya dai matarka. Ya ce to a ina kuka haɗu? Ta ce ai mun dawo ɗazu ina taya ta aiki. Amira ta warce wayar ta kashe don an zo inda ya kamata Nabila ta tsaya, sauran bayanin nata ne. Salisu ya sake kira bata ɗaga ba, ya yi tagumi zuciyarsa babu daɗi. Yana shin Amira ce masifa a gidansa ko kuwa kishin Safiya ne? Daga dawowarta yau har an fara shi kenan ‘yar ƙibar nan dai sun rantse ba zan yi ta ba. Watan fargabarsa kuma ya tsaya, ya yi tsaki yana ajiye waya. Shi kan ba zai bar kasuwa akan wannan halin nasu ba. Idan ya koma ya ji komai, idan ya biye musu kasuwar ma sai ya rasa ta duka. Safiya ta ƙarasa girkinta tana harkokinta a tsakar gida, jira kawai take Amira ta kawo mata raini. Wallahi babu abin da zai sa su dambatu a gaban 'ya'yansu. Da daddare da ya dawo ɗakin Safiya ya fara shiga, ta tsara masa duk yadda aka yi, amma bata ce masa ya ta mare ta ba dai ta yi mata gargaɗi ne kar ta sake dokar mata ya. Da ya shiga ɗakin Amira ya tarar da ita ta cike ta batse, ya ce Amira ashe kin dawo, sannu da zuwa. Ta ɓata rai sosai bata ko kalle shi ba. Ya ce Amira me ya faru ne? Safiya ta ce bata dake ki ba. Bura uban can, bata dake ni ba kuma ka yadda ko? Ta faɗa bayan ta miƙe tsaye. Ya ce zauna malama, yanzu gidan nan ya gyaru, an daina hayaniya, ki mini bayani kawai, magana ce ta fatar baki. Ya faɗa yana haɗa gira, amma cikin zuciyarsa a mugun tsorata yake ji. Ta ce ba zan zauna ba, ai dole ka ce tunda matarka ce ba ta da gaskiya. Hannan ta shigo ta karɓar mini ɗa saboda na fi sakewa na aiki. Ashe sun shirya kashe shi ne. Kawai na ji kukansa, ina leƙawa na ga ‘yarta tana toshe masa hanci don na ja kunnen yarinyar shine Safiya ta dinga marina ta hankaɗe ni har kan Sauban ɗin sai da ya bugu, ta yi mini duka ta tattaka ni. Ya shiru yana kallon ta har ta dire, sannan ya ce ita Safiya? A fusace ta ce ba ita ba, uwarta. Ya ji magana ta dake zuciyarsa don ya ji kamar ta ce uwarka. Ya tashi a mugun fusata ya ce Amira ni kike zagi? Ni kika zaga? Ta ce ni dai ban zage ka ba. Ya hanyar fita daga ɗakin a fusace ta riƙo rigarsa ta ce kana nufin ta daki banza kenan? Ya fisge ya ce ta daki banza, ta daki jaka. Ya fice. Lokaci ɗaya Amira ta yi wani tsalle ta dire ta ƙwalla ƙara ta fito a guje ta yi kicin tana wani ihu tana cewa wallahi bata daki banza ba kan mai uwa da wabi, yau ko ni ko ita cikin gidan nan. Salisu yana jin haka ya yi ƙofar gida da gudu, sai kuma ya dawo da gudu ya shiga ɗakinsa ya saka sakata yana leƙawa ta windo. Ita kuwa Safiya tunda ta ji haka ta ƙwalla ƙara ta miƙe ta zura dogon wando ta finciko wayar jikin TV da ke saman sif ta haɗe ta hannunta ta yi redi. Ai kuwa sai ga Amira kamar an jeho ta riƙe da muciya da taɓarya tana zuwa ta shigo tana cewa ku fito Safiya, ku fito, biki daki banza ba don uwar ubanki. Munafuka ƙarya. Ta wurgo muciyarta ta sauka a kan Kausar. Safiya da zuciya ta ci ta ta yi kanta a miliyan ta dinga dukanta ta ko'ina kamar mahaukaciya. Ita ma Amira idan ta yi rufe sai dukanta take yi har sai da Safiya ta hankaɗo ta suka fito tsakar gida ta dinga tsula mata wayar. Ta dinga tsula mata wayar, idan ta yo kanta sai ta kauce, ta zane ta kawai take yi. Salisu yana ta windo yana kallon yadda suke ta artabu. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.